Malami na Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya kansa da rahama, ya taɓa yin wata lacca akan 'yan bid'a, sunanta "Ana Wata Ga Wata". To yau insha Allah za mu yi "Ana Wata Ga Wata part 2". Kuma cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, topic ɗin "Ana Wata Ga Wata" ta Malam Jafar akan bid'a ne da 'yan bid'a. Mu ma kuma akan hakan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a ƙarshen zamani za a samu rikita-rikita ta addini, bid'o'i za su yi yawa. To sai ya umarce mu da mu riƙe sunna riƙo na kankan. Wannan yasa ko da yaushe karantarwar mu muke ƙoƙarin mu yi karantarwa akan sunna. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu nisanci bid'a, shi yasa ko da yaushe muke wa junan mu nasiha tare da bayyana wa kanmu bid'a dan mu guje ta. Domin annabi ya ce a hirɗinku da ita, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, a hirɗinku da fararrun al'amura. To menene fararrun al'amura? Fararrun al'amura su ne bid'o'i da ake yi da sunan addini. An gane ko? An yi sa'a a wannan ɗan tsokin lokacin akwai wani bawan Allah har yana amsa sunan profesa da yake tutiya da cewa ko kana so ko baka so, dole ne sai ka haɗu da 'yan ɗariƙa. Abin nufi, addinin musulunci ma gaba ɗaya, kamar yadda suke cewa wai 'yan ɗariƙa ne suka kawo shi Najeriya. Idan kana tunƙaho da malaminka ya yi karatu, to shi malamin naka waye malaminsa, shi ma waye malaminsa, shi ma waye malaminsa, dole dai sai an samu ɗan ɗariƙa. To a ƙarshe har ya fara buga misalai, wanda a karatunmu na jiya na fara ba da amsar wani sashi. Ya fara ba da misali da al-Imam Ibn al-Jazari, wanda a jiya mun bashi amsa kuma mun masa ƙalubale. Ibn al-Jazari malamin ƙira'at ne da karatun Alƙur'ani, mai littafin Al-Jazariya, ba shafi'an mazhaba. Ko shakka babu malamai sukan ce Ibn al-Jazari sufi ne. Za mu yi magana akan in an ce mutum sufi ne da yaren mutanen da zamanin sahabbai, me ake nufi? Ko zamanin tabi'ai, me ake nufi? Mun ce dai kar ku manta, ku riƙe mun wannan point ɗin. Akwai bambanci tsakanin sufi da ɗan ɗariƙa. Ko a yaren Larabci in za a ce maka ɗan ɗariƙa, ca ake ahlul ɗariƙati. Amma in za a ce maka sufi, sufi ake cewa. Sannan su kalmar sufi ta girmi duk wani shehun ɗariƙa a tarihin duniya. Mafi daɗewar shehunan ɗariƙa shine Sidi Abdulkadir Jilani. Na ce muku hijira tana da shekara 470 aka haife shi. To shi ko kalmar sufi tun zamanin sahabbai aka samo ta. Wasu manazarta sun ce daga kalmar ahlus suffa ne. Ahlus suffa su ne sahabban annabi talakawa wanda Abu Huraira yake jagoranta su, wanda suka tare a masallacin annabi dan neman ilimi. Ba sa zuwa kasuwa, ba sa komai, sun tare a nan dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka karantar da su ilimi. Da haka kalmar suffati rumfa kenan da suka yi a cikin masallacin annabi suke zama a cikin ta. To wasu suka ce daga nan aka samo sufi, bi ma'ana min ahli suffati. Wasu malaman suka ce a'a, kalmar sufi nisba ce ila suf. Suf shine gashin tumaki. Shi gashin tumaki tun da ana riga da shi. To amma su mutanen da sukan yi tufafi na gashin tumaki ne idan sun rasa yadin da za su samu, ana tufafi ne na talakawa. To irin waɗannan talakawan sahabban ba su da wadatar da za su sai yadi kamar da kowa yake siya su ɗinka, su sai suke siyan gashin tumaki suke yin tufafi da shi. To daga nan ne ake jingina su zuwa ga asuf, wanda shine gashin tumaki. Suka ce kamar hawariyuna ne, hawariyun ba almajiran annabi Isa ba, su kuma nisbatun ila alhur, hur shine farin abu. To su kuma almajiran annabi Isa fararen kaya suke sawa, to daga nan ne ake ce da su hawariyun, nisbatun ila alhur, hur huwa albayad. Da maganganun da manazarta suka faɗa, babban abin da nake so ku riƙe mun wannan kalmar, bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da kuma wa sufi. Kaga kalmar sufi an ce tana da asali tun a zamanin sahabbai, ko dai daga sufu ko daga suffatu. To shin akwai wani shehun ɗariƙa da ya zamani da sahabbai ne?